Tauraron gasar Portugal na ƙungiyar Al Nassr, Cristiano Ronaldo, ya zama ɗan wasan ƙwallon ƙafa na farko a tarihin da ya mallaki dukiya kwatankwacin dala biliyan 1.4. An bayyana adadin dukiyarsa ne bayan tabbatar da sabon kwantirakin da ya sabunta da Al Nassr, ƙungiyar da ke buga wasa a ƙasar Saudiyya, wato Pro League, cikin watan Yunin da ya gabata. Rahoton Bloomberg ya nuna cewa bayan sabunta kwangilar, dukiyar Ronaldo ta kai dala biliyan 1.4, wanda hakan ya sanya shi ya zama mutum na farko a tarihin ƙwallon ƙafa da ya kai irin wannan matsayi. Ronaldo yanzu yana samun kwatankwacin miliyan 178 na fam na sterling na kuɗin Ingila a duk shekara, wadda ke nufin a duk rana yana samun fam sterling 488. An ce ya karɓi kuɗin ne ta hannun kwangila, wanda zai iya ƙaruwa zuwa miliyan 88 idan ya ci gaba da kwangilar a shekara ta biyu. A fagen wasanni, Ronaldo ya kafa tarihi da dama. A tarihi ya lashe taken gasar League guda bakwai, kofunan zakarun Turai guda biyar, wato Champions League, kuma shine ɗan wasa mafi yawan buga wasa a tarihi na ƙasashen duniya da ƙungiyar Portugal. Haka kuma ya fi kowanne ɗan wasa namiji yawan ƙwallaye da aka fi amincewa da su har kwatankwacin 946. Al'amin Gidado Jada, FVM Hausa International.